Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ɗan Fari, wallafar matar Sayyadi. Cikin sauri Akila ta fito daga cikin reception ɗin ta nufi farfajiyar asibitin tare da na kiran wayar Daddy. Ringing ɗaya ya ɗauka. "Hello Dad, kana ina ne?" Akila ta faɗa ƙasa ƙasa. Daga ɗaya ɓangaren Daddy ya furta, "Gani a ɗakin mamman ku, amma ita tana cikin toilet." "That's very good. Daddy, dan Allah ka ɗan fito, ina son yin magana da kai, it's urgent." Tana faɗin haka Daddy ya yi saurin fita daga cikin ɗakin ya koma ɗakinsa har da murzaki tare da faɗin, "Yauwa, ina jinki yanzu, menene? Where are you?" "Daddy, ina asibiti." "Ka kwantar da hankalinka, lafiya na kalau. Baban wannan da nace maka ina son sa ne bai da lafiya, wai wani zare ne a kwakwalwarsa, kuma sai an masa aiki a kwakwalwar tasa a ƙasar India, kuma kuɗin aikin zai ci 23 million. Dan Allah Daddy, do something right now. Bana son na rasa father in law ɗina. Muna Almansur Hospital yanzu haka, kuma family doctor ɗinmu ne Dr. Jamil a wajensa. Bana son wata doctor wacce ta san mamma ta ganni ta kira ta ta faɗa mata ta so ma faɗa. In rusa farin cikin mu na yau. Please Daddy, do something." "Akila, kin san dai zan iya yin komai akan ki ko?" Cewar Daddy bayan ya gama sauraron abin da ta faɗa. "Yes Daddy, na sani. Shi yasa ma na yi kiran ka a waya domin ka taimaka min. Na san fiye da adadin kuɗin da na kira zaka iya kyautar su. To ki faɗa wa iyayen yaron su soma shiri, jibi za su tafi India. Insha Allahu gobe visa ɗinsu zai fito. Zan yi waya da immigration office yanzu su shirya da wa za a yi tafiyar. Ki dawo gida yanzu. Zan kira Dr. Jamil ɗin mu yi magana. Sannan ina so ki sani wannan kuɗin ba kyauta na bayar ba. Zan bashi ne a matsayin fansar zuciyarsa da soyayyarsa da zai baki." "Daddy, don Allah kar ka yi haka." Akila ta faɗa cike da shagwaba tare da ci gaba da faɗin, "Zai ji haushin mu, kuma hakan zai zama kamar takurawa ne. Ni dai kawai a yi komai a hankali. Dan yanzu haka gani ga mammansa da siblings ɗinsa, kuma da alama su ɗin za su so ni, dan har ƙaninsa ya soma jana da hira." "Okay, naji, ki dawo gida yanzu. Bana son ki daɗe har mamman ki ta soma faɗan da ta saba. Kin ga dai yau ta dawo gida. Mu ɗan kiyaye ta kaɗan kar ta kuma yin fushi ta koma inda ta fito." "Okay Dad, gani nan dawowa. Bari na yi musu sallama." Tana gama faɗin hakan ta datse wayar tare da nufar cikin asibitin. Bangaren Daddy kuma, tana yanke wayar ya kira namban Dr. Jamil. Bugu ɗaya ya ɗauki kiran Daddy ya soma yi masa bayani ba tare da ya amsa sallamar Dr. Jamil ɗin ba. "'Yata tana nan da wasu mutane a nan asibitin da kake. Zan yi maka transfer ɗin kuɗi, ka yi dukkan abin da ya kamata. Insha Allah gobe visa ɗinsa zai fito, ku yi magana da su. Mutum biyu kawai ne za su tafi. Sai kuma shi mara lafiyan na uku. Dukkan abin da ake nema kai tsaye ka kira ni ka tambaye ni. Mutanen suna da matuƙar muhimmanci a wajena. Ka kula da su sosai domin mara lafiyan sarki na ne, mahaifin mijin da Akila za ta aura ne." Ko da Dad ya kawo nan sai ya katse wayar tare da komawa ɗakin mamma, lokacin har ta fito daga ban ɗaki. Akila na komawa ciki ta ɗan sunkuyar da kai tare da soma yi wa Hajiya magana. "Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu zuwa jibi za ku tafi Indiya. Abba zai samu sauƙi da izinin Allah." Dagowa Hajiya ta yi tare da kallanta tare da faɗin, "To an gode yar nan, Allah ya miki albarka. Gashi ni ko sunanki ban sani ba." Hajiyar ta faɗa domin ita san bata gane abin da Akilan ta faɗa ba. A ɗaukar ta addu'a ta yi musu akan insha Allahu nan da jibi za su samu mai ɗaukar nauyin su zuwa ƙasar Indiya. "Sunana Zainab, amma da Akila ake kira na." "Wow, nice name. Gaskiya ni ban taɓa jin wannan sunan ba, Akila. Sunan Larabawa ne ko na Indiya?" Cewar Nabil. Harara Hajiya ta maka masa har da faɗin, "Rabu da shi Zainabu, Allah ya miki albarka. Ki je gida, dare yayi, kada iyayenki su neme ki." "An gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode Hajiya, sai da safen ku." Cewar Akila tare da juyawa. Nabil yayi sauran binta a baya yana faɗin, "Bari na raka ki matar yaya." Tare suka jero suna tafiya. Akila ta kalle shi tare da faɗin, "Ƙanina, ba ni labarin yayanka mana." Ta faɗa hakan tana kallon idanuwansa. Dariya Nabil yayi cikin zuciyarsa yana faɗin, "Ga wacce tafi ni son girma, wai wani ƙanina. Idan ma ta girme ni to da shekara ɗaya ne ko kuma mu zo sa'anni." Amma a zahiri sai cewa yayi, "Zan baki labari, amma sai kin min alƙawarin idan kuka yi aure zaki cire min ƙaton kulan abinci. Kin ga idan muka yi faɗa da Anti Amira ba zan damu sosai ba idan ta hana ni abinci, sai kawai in taho wajenki." Maimaita sunan Amira ta yi a cikin zuciyarta tana faɗin, "Sunan matarsa kenan dai da gaske. Wannan shine sunan da ya faɗa na ƙarshe kafin ya suma a lokacin da na buge shi da mota." Amma a zahiri sai ta ce, "How deep yayanka ke son Amira? Abin da ya saka na yi maka wannan tambayar shine duk lokacin da ya zo taɗi wurina, magana ɗaya biyu sai ya sako sunanta. Wani lokacin ni sai in ga anya ma yana so na kuwa. Kin san wani abu Anti Akila, wallahi.
Dukkan abin da kika ga yayana ya kula har yake zancen sa, to ba ƙaramin so yake wa abin nan ba. Ya Musti yana matuƙar ƙaunar Amira tun tana tsumma, ko kuma in ce miki tun lokacin da Mama Saratu ta haife ta. Kin san wani abu? Mahaifiyar Amira da Hajiyar mu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Auren zumunci aka yi musu. Hajiyar mu ita ce ta raina Amira, ita da yayan Mustapha. Dan yanda labari ya zo min, har goya ta yayan Mustapha yayi. Hajiyar mu tana da ciki na haihuwa yau ko gobe aka haifi Anta Amira, kuma Anti Saratu na haifar ta ta koma ga Allah. Sati 2 ne tsakaninmu da ita. Sai hajiyar mu ta amshe ta ta ci gaba da shayar da mu gaba ɗaya. Shi yasa wasu da dama suke kiran mu yan biyu. Tun tana jaririya suka shaku da ya Mustapha, har daga baya abin ya juye zuwa zazzafar soyayya. An fa buga love sosai. Wani lokacin idan Hajiya ta gaji da fitsarar su, da muciya take bin su. Dan a gaban kowa faɗa wa Anta Amira kalaman ƙauna yake yi, haka ita ma. Gwara ita takan ɗan ji kunya, ita ma ɗin kaɗan, dan yaya Mustapha ya ɓata ta da manya-manyan kalaman soyayya. Ba ma sai na ja da nisa ba, na san kin san me nake nufi, dan babu macen da za ta so soyayya da yayana ta haƙura da shi. Tunda kika ga yayana ya zo zance wajenki bayan ko shekara ba a yi da aurensa ba, to wallahi tallahi ba ƙaramin so yake miki ba. Don kowa shaida ne akan irin kuri da kurarrakin da ya Musti ke yi akan shi ba zai taɓa yi wa Amira kishiya ba. Amma sai gashi ko shekara ba a yi ba. Kai da gaskiyar mata wani lokacin da suke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Amma fa ina so ki saka wannan a zuciyarki. Tunda yayana ya zo har ƙofar gidanku bayan yana da Amira, to ba ƙaramin so da ƙauna yake miki ba wallahi. Amma fa ban ga laifinsa ba, domin Anta Aki ke kyakkyawar mace ce wanda babu namijin da zai iya kau da kai a kanki. Ga golden voice. Gaskiya ban ga laifin yayana ba, sai dai yana da son kai. Duk wani abu mai kyau shi ke yin wub da shi. Allah ya sa dai kar ya kwashe masu kyawun kafin lokacin mu yayi. Yaƙi Akila ta yi tare da faɗin, ai kullum haihuwar masu kyawu ake yi, wanda za a haifa ma nan gaba sun fi mu kyawu nesa ba kusa ba. Hararta Nabil yayi tare da faɗin, ka ji min Anta Aki ɗin nan, ni zama zan ta yi ina zuwa muku aike, ba zan yi auren ba kenan har sai an haifo wasu matan. To yaushe suka girma har ni na yi auren? Ni matata ma yanzu haka tana SS2 ko SS1. Dariya Akila ta yi sosai domin tana jin daɗin labari da shi. Duk kuwa da labarin soyayyar Mustapha da Amira ya yi matuƙar gigita ta tare da sace mata gwiwoyinta. Au, dariya ma na baki? Kin san Allah? Ni auren wuri zan yi ehe. Ai na kai tunda yanzu shekara ta 22. Ta ce to ai we are mate, ni ma am 22 years old. Ai ina kallon ki na gane hakan. Kin ga gaba ɗaya matan ya Mustapha mate miki, babu raini a tsakani. Kai ni na ma daina ce muku aunties ɗin. Ya ƙara she maganar yana wani shan kunu, yana wani jin kansa shi babban yaro ne. Dariya Akila ta ƙara kwashewa da shi tare da faɗin, wallahi dole ne ka ce mana aunties tunda yayanka muke aure, kuma dole in ce maka kai, what's your name ma? Ta faɗa tana murmushi. Bubbuɗe ka faɗo Nabil yayi tare da faɗin, you can call me Uncle Nabil. Ya ƙarasa maganar cike da muryar basawa. Rankwashin kansa ta yi sai da ya farta wayyo tare da sosa wajen. Ita kuma ta ci gaba da faɗin, yawa Mr. Nabil, dole ni da Amira mu kira ka cike da oda tare da faɗin, hi, come here Nabil boy, je kasuwa ka siyo min wancan da wancan. Hannunsa biyu ya ɗaga tare da haɗa babban yatsa da manuniya ya ba da sautin ƙas tare da furta, Allah ya kiyaye. Wani dariya Akila ta kuma saki daidai lokacin da ya Sadiq ya iso wajen ransa a ɓace, dan tun daga nesa yake hango su da yanda ta sake da Nabil sai babbaka dariya take yi. Ya ce amma kin manta ba ke kaɗai kika zo nan ba ko Akila? Duba wayar ki kika ƙarfe nawa. To yanzu ƙarfe 10 ne da minti 2, kuma tun ɗazu daɗi ke kira na a waya akan mu dawo gida dare yayi. I'm so sorry sweet Sadiq, wallahi wani ɗan abu ne ya tsayar da ni. I'm sorry, ta faɗa tana mai riƙe kunnuwanta. Ajiyar zuciya ya Sadiq ya sauke dan san bai yi dogon fushi da ita ba. Sai da ya kalli Nabil da shi ma shi ɗin yake kallo tare da mai da kallonsa zuwa Aki ya farta, mu tafi ko? Kallon Nabil ta yi tare da faɗin, bai ƙanina Nabil, sai mun yi waya. Zan ɗauki namban ka a wannan wayar. I will call you in ji yanda tafiyar zai kasance. Ta faɗa haka tare da yi masa waving dan tuni ya Sadiq ya yi gaba. Shi ma Nabil ɗin waving ɗin ya yi mata tare da juyawa ya koma ciki. Cirko cirko ya samu su Hajiya da Muktar, da sauri ya ƙarasa wajen su tare da faɗin, lafiya Hajiya, ya jikin abban? Ajiyar zuciya Hajiya ta saki tare da faɗin, Nabil, yanzu wannan doktan ya fito yake sanar mana cewa insha Allahu jibi za mu tafi India domin yi wa abban ku aiki a kwakwalwarsa. Wai wani Alhaji Ahmad Suleiman Bawa ne ya biya kuɗin aikin har da wajen da za mu zauna. Wai yanzu shi doktan gobe da safe zai zo ya ɗauke mu a nan asibitin ni da yayanku Muktar wajen immigration office domin a yi mana passport. Jibi sai mu tafi. Cike da farin ciki Nabil ya ce alhamdulillah, Allah ne ya turo mana shi domin ya taimake mu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sanin wane ne shi bai da wani muhimmanci Hajiya, domin irin waɗannan mutanen arzikin suna yin abu ne saboda Allah. Zai iya yiwuwa ko sunansa da ya fito ba tare da saninsa ba ne shi yasa ma doktan bai tsaya yi muku cikakken bayani ba. Yanzu abin da za a yi kawai mu je in nema miki abin hawa ki koma gida. Ni da ya Muktar sai mu kwana a asibiti. In ya so gobe sai ki fito cikin shiri ki zo asibitin da sassafe sai doktor ya kai ku can wajen yin passport ɗin.
Ko ya kace ya Muktar? Ya karasa maganar yana kallon ya Muktar ɗin. Eh, haka ne, kuma yanda kace ɗin ai haka za a yi. Ni kuma goben da safe sai in kira wayar matar Mustapha sai mu yi magana da shi. Shi ma sai ya zo da safen. A'a, ba tare da Mustapha za a yi tafiyar nan ba, haba. Ya kamata shi ma ya dan huta mana tunda yana da iyali, kuma dududu auren bai fi wata 6 ba, kuma ba mu san kwanaki nawa za mu yi a can Indiyan ba. Kawai na yanke shawarar za mu tafi tare da kai kawai. Hajiya ta faɗa tana kallon sa. Ya ce, Hajiya, ni ma ba wai ina nufin a yi tafiyar tare da shi ba ne. At least dai ya kamata ya san halin da ake ciki. Aikin gaba zai yiwu mu tafi ba tare da sanin sa ba ko? Eh to, yanzu na fahimce ka. Ka yi hakan, babu damuwa. Ni yanzu bari na shiga na ƙara ganin abban naku sai in fito ku nema min abun hawa, dare yayi sosai. Tare suka shiga su duka don ganin jikin nasa. Abin dai sai godiyar Ubangiji, amma bai san wa ke kansa ba. Sai da Hajiya ta zubar da hawaye sosai. Sun ɗauki mintuna a ciki kamun suka fito suka nema wa Hajiyar abin hawa wanda da ƙyar suka samu. Shi ma drop suka ɗaukar mata har ƙofar gida. Sai da suka ɗan yi nisa sannan Nabil da Muktar suka dawo cikin asibitin. Ya Muktar, in kira yayi Musti ne yanzu? Cewar Nabil yana mai fiddo wayarsa daga aljihu. Fusge wayar ya Muktar yayi tare da faɗin, baka da hankali ne? Da daddaren nan zaka tada masa hankali? Ka san in har ya ji to komai dare sai ya zo asibitin nan, kuma ka shiga haƙƙin matarsa. Shiru Nabil yayi yana sosa kai dan sai yanzu ne ya fahimci rashin hankalin da ya so tafkawa. A ɓangaren su Sadiq kuwa faɗi yake, dan dai kawai na miki alƙawarin ba zan tambaye ki me kika je yi asibitin can ba ne, amma da sai na yi duk yanda na yi kika faɗa min saboda hankali na ya ƙi kwanciya, cewar yaya Sadiq. Well, tunda ka matsa sai ka ji, bari in faɗa maka. Na je gaida siriki na ne na gobe. Duk da ban samu ganin sa ba, amma alhamdulillah Dad yayi wani abu a kai. Wani irin taka barki Sadiq yayi sai da motar ta ba da sauti. Akila kuwa gaba ta yo kanta zai bugu da dashboard yayi saurin tare ta da hannunsa. Raya ɓace ya juyo ya kalle ta tare da faɗin, "What? Kin san me kike faɗi kuwa Akila? Waye wannan ɗin? Waye sirikin naki? Wajen wa kika je to? Kashe ni zaka yi Sadiq?" Cewar Akila cike da fargaba dan ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Kafaɗinta ya kama duka biyun tare da jijjiga ta yana faɗin, ki dawo hayyacinki Akila, ke ce kike ƙoƙarin kashe kanki da kanki. Kin san kuwa matar shige samsam bata daraja. Me yasa kika zubar da mutuncinki da kimarki na ɗiya mace? Shi so an faɗa miki hauka ne? Tura hannunsa ta yi daga kafaɗinta tare da faɗin, kai ka san abin da ake kira so ne? Baka taɓa yin so ba, kuma babu wacce take son ka. Shi yasa ba za ka taɓa jin yadda nake ji a cikin zuciyata ba. Shin ka taɓa yi wa wata mace so irin wannan soyayyar da zaka iya sadaukar da kanka saboda ita? Ni ban damu ba, ban damu akan kar na yi daraja idan har Mustapha zai aure ni ya ajiye a gidansa a matsayin matarsa ba. Ka san abin da nake ji a kansa kuwa? Ka san me zuciyata ke yi kuwa? Ba za ka gane ba. Babu abin da za ka fahimta. Wallahi zan yi komai domin in zama matar Mustapha. Tsira mata idanu Sadiq ya yi na wasu 'yan mintuna. Sannan ya haɗa hannayenta biyu ya ce, Mustapha, Mustapha, kullum dai Mustapha. Zainab, kin taɓa kallon cikin idanuna kin karanta me yake yawo a cikin su kuwa? Zainab, kin san irin tsawon shekarun da na ɗauka ina da kun soyayyar ki kuwa? Zainab, kin taɓa tunanin me yasa har yanzu ban yi aure ba bayan ina da damar yi? Zainab, kin taɓa tsayawa kin tambayi kanki me yasa duk cikin ƴan uwana na fi kusanci da ke? Kin taɓa tambayar kanki akan dalilin da yasa nake iya spending more than 2 hours ina jin muryarki? Kin taɓa tambayar kanki dalilin da yasa da na ji kina cikin damuwa bana ƙara sukuni har sai na tako Kano na yi solving problems ɗinki? Zainab, kin taɓa tambayar kanki me yasa kullum nake side ɗinki? Ko kin taɓa tambayar kanki me yasa komai idan Sadiq zai yi sai da shawararki? Kin taɓa zama kin nutsu kin yi nazari akan me yasa na takura aka yi min transfer domin na dawo Kano dan kawai in zauna kusa da ke? Zainab, baki min adalci ba, kuma bisa maganar da kika yi na cewar ban taɓa son wata ba shi yasa ban sanya kike ji ba. Ni ko na san soyayya Zainab, dan ni cikin dagonta nake akalla kusan shekaru 8 zuwa 9 kenan. Kusan tun kina JSS3 ko JS2, tun wannan lokacin nake dakon soyayyar ki a zuciyata har zuwa yau, gobe, jibi, ke har ma abada. Ina matuƙar ƙaunar ki Zainab Ahmad Suleiman Bawa. Ya faɗi hakan hawaye masu zafi suna zirarowa a cikin idanuwansa. Hannunsa kuwa da ke cikin hannunta rawa suke yi har hannuwanta na jijjiga. Bakin Akila na rawa ta soma faɗin, Sweet Sadiq, ai baka faɗa min ba tuntuni, da tuni kayi aurenka, maybe da yanzu kana da yara ɗaya ko biyu. Kayi nauyin baki ɗan uwana, wallahi kullum a matsayin my favorite cousin nake ɗaukar ka. Ban taɓa tunanin ko a cikin mafarki sona kake yi ba. Ni ban taɓa yi maka soyayyar aure ba sweet. Cewar Akila jiki a sanye. Ya ce, ai lokaci bai ƙure ba Akila, we can do it now. Yanzu na faɗa miki sirrin zuciyata. Dan Allah ki ajiye Mustapha a gefe mu yi creating sabon rayuwa. Wallahi na miki alƙawarin zan sanya ki farin ciki. Ba zan taɓa saka ki kuka ba. Ko kukan shagwaba kika yi zan tabbatar da na sanya harshe na share hawayen. Dan girman Allah Akila, kar ki watsar da ni. Ba zan iya rayuwa ba ba tare da ke. Ya karasa maganar yana kisan hannunta. Girgiza kai ta shiga yi tana faɗin, I'm sorry, I'm so sorry sweet. Tana faɗin haka shi kuma yana faɗin, don't do this to me please Akila. Wallahi tallahi zan baki farin cikin.
Cikin da Mustapha ba zai iya baki shi ba. Ƙoƙarin zare hannunta ta yi daga riƙon da Sadiq ɗin ya yi mata, amma ya ƙi bata dama, ga kuma hannunsa da ke matuƙar rawa. "Take me home, ya Sadiq," cewar Akila, ita ma jikin nata ya soma yin rawa. Ganin haka sai Sadiq ya zame hannunsa a hankali ya jinginar da ita a jikin kujera tare da kwantar mata da seat ɗin, sannan ya saki wata ajiyar zuciya wanda ya taho da wani irin kuka-kuka. Shanye kukan ya yi tare da kunna ƙira'ar Sudais, sannan ya tada motar. Babu wanda ya ƙara cewa komai har suka isa gida. Shine ya buɗe mata motar ta fito. Har ta soma tafiya sai ta ji takunsa a bayanta, ta tsaya cak. Shi ma tsayuwar yayi tare da faɗin, "Dan Allah ki nutsu, ki yi shawara da zuciyarki. Zan ƙara tuntuɓar ki nan da sati ɗaya. Dukkan abin da kika yanke ni mai biyayya ne ga muradinki, kuma insha Allah zan taya ki da addu'a nima." Yana kaiwa ƙarshe Akila ta wuce ba tare da ko juyowa ta yi ba, dan kuka take yi kuma ba ta so ya gane kukan take yi. Shi kuma kai tsaye side ɗinsa ya wuce, wanda Daddy ya ce masa ya koma can da zama kada yara su takura masa. A ɓangaren Mustapha kuwa faɗi yake, "I can't explain, Habibti, na rantse miki da girman Allah babu abin da ke tsakanina da wannan yarinyar. Zauna ki ji in baki labarin komai. Ban ki faɗa miki gaskiyar zancen ba ne da gangan tun farko saboda na san halin mata da kishi," cewar Mustapha tare da zagayewa kusa da Amira, ya zaunar da ita akan ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin, sannan ya buɗe baki zai yi magana ta yi saurin taron numfashinsa tare da faɗin, "Don girman Allah abinci tukunna kamun kowane bayani ya zo daga baya." Shiru ya yi, ita kuma ta shiga serving, sai bayan sun gama cin abinci tukunna, wanda gaba ɗaya shi Mustapha ɗarɗar yake, sannan ya soma faɗin, "Habibti, wannan yarinyar da ke kan wayar nan ita ce ta buge ni da mota. Na baki labarin komai, sai dai ina ganin abin da ban faɗa miki ba shine mahaifinta cewa 'yan sanda yayi su yi dukkan yanda za su yi da gawata, dan lokacin sun ɗauka na mutu. Maƙudan kuɗi ya baiwa 'yan sanda cin hanci akan su share sunan 'yarsa a matsayin wacce ta buge ni, ni kuma su yadda gawata. Sai gashi Allah ya yi ina da saurin shan ruwa a gaba. To cikin ikon Allah ranar da na fara zuwa aiki sai ga ta zo gyaran account ɗinta. A cewar ta wai ta zo withdrawing kuɗi ne ta biya diyyar raina da ta ɗauka, kuma wai azumin kafara take yi, wai wani ɗan uwanta ne ya faɗa mata cewar dole sai ta yi azumi 60 kuma ta bayar da diyya. To ashe yarinyar nan ta riƙe fuskata, tana gani na ta yi tsalle ta ce ni ne, ni ma kuma na gane ta, amma sai na nuna samsam ban santa ba, dan na so sai ta yi wannan azumi 60 ɗin, ko da a ce daga baya za ta fahimci ban mutu ba. Amira, in kai ki ƙarshen zancen nan, yarinyar nan ta ƙi yarda ba ni ba ne. Daga ƙarshe sai zuwa har bankin mu ta kuma yi ita da mahaifinta. Kin san me mahaifin nata ya ce mun? Ce mun yayi soyayyar ƴaƴana wani abu ne da baki ba zai iya misalta maka ba ɗana. Ba zan iya kallon ƴata ta fara ta je prison ba bayan ina da iko da dukiyar da zan iya hana hakan. Ba da gangan ƴata ta bige ka da mota ba. Haka ne ma ba da son rai da mugun hali ya saka na biya police akan su tafi da gawar ka su rufe case ɗin ba. Na yi haka ne saboda in tsiratar da ƴata. Ina fatan zaka fahimce ni, ka yi min uzuri. Zan fanshi ɓacin ranka saboda ƴata ta damu sosai dan har bacci ba ta iya yin sa cikin salama har sai lokacin da ta tabbatar baka mutu ba ta soma bacci cikin nutsuwa. Bayan gama faɗin haka sai ya kalli ID card ɗin da ke rataye a wuyana tare da ci gaba da faɗin, "Mudassir Mustapha Ismail, na ga position ɗinka a nan kuma na tabbatar salary ɗinka ba zai taɓa wuce 40 to 45,000 ba. Kai idan ma zai fi to ba zai wuce 50,000 ba. Ni Ahmad Suleiman Bawa, mahaifin Akila Zainab Ahmad Bawa, zan baka naira miliyan 5 ka bar aikin nan ka ja jari. Na san zai fi maka wannan aikin bankin da kake yi. Wannan shine abin da zan iya yi maka na wanke laifin da muka aikata maka ni da ɗiyata. Ina fatan za ka yi mana afuwa." Abin da ya ce min kenan, Amira. Ni kuma haushi da takaici ya saka na gaggaya masa magana tare da yi masa warning akan kar ya ƙara zuwa inda nake shi da ɗiyarsa. Na kuma ƙara faɗa musu cewa ni ba wanda suke nema ba ne. Amma kin san wani abu? Wannan mahaukaciyar yarinyar bata daddara ba. Ashe sai da ta bi dukkan yanda ta yi ta samu namba ta. Ta shiga turo min text da kuma kiran waya, wai ita so na take yi saboda ba ta da hankali da tunani. Ni a misali ko da aure zan ƙara, ai ba da ita ba wallahi samsam, ko da kuwa babu sadaki ne bare laifi. Wani irin murmushi Amira ta saki tare da miƙa hannu ta ce, "Ba ni wayar mu gani." Mamaki gaba ɗaya ya gama kashe Mustapha. Miƙa mata wayar yayi tare da faɗin, "Amma Habibti, me ya kawo dariyar?" Bata bashi amsa ba, ta shiga kallon hoton Akila da ke kan screen ɗin wayar har na tsawon wasu mintuna. Sai da Mustapha ya fusge wayar yana faɗin, "Baki yarda ni ba ko Amira?" Girgiza kai Amira ta yi tare da faɗin, "Sam wallahi na yarda da kai 100% kuma na yarda da kaf abin da ka faɗa min. Sai dai ina so ka saka a zuciyarka kamar ka ƙara aure ka gama, ka rubuta ka ajiye, zaka ce na faɗa maka hakan kuma." Tana gama faɗin haka ta miƙe. Da sauri Mustapha ya riƙo hannunta har yana bige gwiwarsa, amma ko kula bai yi ba ya soma faɗin, "Kar ki yi min haka Habibti, na rantse da girman Allah, wallahi billahi azim yarinyar nan ba soyayya nake yi da ita ba, bata taɓa samun magana mai laushi daga gare ni ba. Idan kuma kina so ki tabbatar bari ma ki gani." Yana faɗin haka ya buɗe wayar dan babu security tare da danna nambar sa. Da sauri ya kauda wayar, ganin sunan da ta yi Saving number sa. Amira murmushi ta yi idan ta riga da ta gani. Akila ko ta shiga ɗaki kenan ta ji wayar Mustapha da ke wajenta na ringing. Cikin sauri ta fito da shi daga handbag ɗinta. Ganin numban ta ne ke kira, sai ta yi saurin picking tare da faɗin, "Hello baby, yanzu nake shirin kiran ka ai, sai kuma na canza shawara zuwa gobe da safe." Wani abu ne ya taho da ƙarfi ya daki zuciyar Amira. Shi kuwa Mustapha tsabar takaici da tashin hankali bai san lokacin da ya furta "Bebin ubanki" har sai da Amira ta tsorata dan da ƙarfi yayi maganar. Domin abu ne mai matuƙar wuya ka ji Mustapha yayi zagi. "Uban wane ne ya sa ki tafiyar min da waya bayan kin san cewar ba taki na miƙa miki ba? Dama kin bangaje ni da gangan ne ko saboda ki samu damar ɓata min aure ko? To ki sani baki isa ki haɗa ni faɗa da matata ba, zuciyata kuma ɓarin jikina ba. Ta fi kowa sanin ko wane ne ni, kuma wannan abin da kika yi bai isa ya shiga tsakanina da ita ba. Kuma na faɗa miki ko mata sun ƙare a duniya ba zan taɓa auren ki ba. Ke da baki da aji, ki je ki nemi daidai ke ki aura mana. Ni mijin mace ɗaya ne tal, wawiya kawai." Rushewa da kuka Akila ta yi dan ba a taɓa muzanta ta irin na yau ba, kuma ta tabbatar a gaban matarsa yake yi dan ta jiyo muryar ta ƙasa ƙasa tana faɗin, "Haba Hayati." Mugun tsaki Mustapha ya yi tare da faɗin, "Ki je ki yi wa babanki kuka ba ni ba," sannan ya kashe wayar. Wani irin wurgi da wayar Akila ta yi akan gado tare da danne kirjinta da ke barazanar fashewa. Ta saki kuka mara sauti tana kuma kai gwiwoyinta ƙasa sakamakon ƙoƙarin fusgo numfashinta da ke barazanar barin ruhinta. Rarrafe ta soma yi tare da jawo dukkan abin da ta ci karo da shi har ta isa gaban madubi tare da jawo durowa ta saka hannu ta laluba ta ɗauko inhaler ɗinta ta matsa a baki, sannan ta ja numfashi sosai tare da kwanciya flat, hawaye na gangarowa daga kwarmin idanuwanta. Sai ta kwashi awa guda cir kamun ta soma jin nauyin zuciyarta ya ɗan ragu, sai ta rarrafa ta hau gado tare da rintse idanuwanta, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade